Barkanmu da dawowa. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku ƙirƙiri Java application, ku yi compiling ɗin shi, sannan kuma ku yi run ɗin shi a kwamfutar ku. Abu na farko da za mu fara shi ne za mu fara creating folder. Ya za mu yi creating folder? Masu running Windows da masu Linux da masu Mac, za ku iya ƙirƙirar folder a duk inda kuke buƙata ku ajiye ta. Kamar ni yanzu ina a desktop ne, zan ƙirƙiri tawa a desktop. So na yi right click, new folder. So folder ku za ku iya naming ɗinta sunan da kuke buƙata. Ni yanzu zan yi naming ɗin nawa workspace. To mun yi creating folder yanzu. Abu na gaba shine ita wannan folder a nan ne za mu ringa storing, wato ajiye Java application ɗinmu. So abu na gaba shine muna buƙatar da menene za mu rubuta Java application ɗinmu, wato da menene za mu rubuta code ɗinmu. Akwai abubuwan da ake kira Integrated Development Environment, wato IDE a Java. Da su ake ƙirƙirar Java application. Amma kamar yanzu yadda muna a matakin farko ne na farawa, ba ma buƙatar mu fara da waƴannan IDE ɗin, saboda su suna da features like fasali na musamman, advanced one, wanda idan ka fara da su baka fahimci matakin da ya kamata ka fahimta ba, ka je ka fara da wurin, wani lokaci kana iya rikicewa akan wani abun. Amma idan ka fara da ƙarami wanda ke da less feature, ka fahimci yadda za ka ƙirƙira a wurin, to ko ka yi amfani da wa'incan ba za ka ɓace ko ka rikice a cikin ƙanƙanin lokaci ba. So yanzu za mu fara da abin da ake kira Notepad. So za mu duba, kamar ni nan na riga na yi typing, ina da Notepad, to amma ku za ku iya typing Notepad, Notepad gashi, sai mu yi clicking. Masu yin amfani da Mac ko terminal suna da nasu sunan shi na daban. So kamar na Linux text edit sunan shi, na Mac, tunda ba Mac nake amfani da shi ba, ban san sunan shi ba. So na Windows sai ku yi clicking a nan. Idan kuka yi clicking, abu na farko da za ku fara yi shine sai ku yi saving wannan file ɗin a folder da kuka yi creating. Ya za ku yi? Sai ku yi clicking file, save as, saboda muna son yanzu mu yi saving ɗin shi ne a wancan folder, sai mu ce save as. Yanzu ina folder take? Already gata a cikin ta muke. Sai mu yi saving. In kuma ba ta kawo ku nan wurin ba, sai ku nemo ta inda take, sai ku zo kan folder. Yanzu sai mu ce menene sunan document ɗinmu? So sai ka goge wannan .txt ɗin. Shi Java application ko kuma ko da wani programming language ne, yana da yadda ake saving ɗin shi domin in compiler ta zo running ta gane wannan program ɗin. Shi Java application ana saving ɗin shi ne da extension, abin da ake kira extension dot kaza, amma shi Java sai ka ce dot java. Ko me ka rubuta sunan class ɗin sai ka ce dot java. So class ɗin da muke mai creating, mun yi maganar class a baya. So in ba ku kalli wannan bidiyon ba, yana da kyau kuna buƙatar ku je ku kalle shi domin ku fahimci me muka yi magana akan class. So yanzu misali sai mu ce muna son mu ƙirƙiri class ɗin da zai gaishe mu, wato kamar hello world, hello world. To kar ku save ɗin shi haka nan directly, saboda wannan text editor ne, kamar na gaya muku, ba ta da irin advanced ko professional features. Kuna buƙatar ku sa quote a nan da kuma a nan, wato farko da ƙarshe, farko da ƙarshe. Wannan quote ɗin ba zai muku saving text file ba, wato text document, kamar yadda za ku gan shi a nan wurin, text document.txt. Idan ba ku sa wannan quote ɗin ba, zai muku saving a ne a .txt file, kuma ba Java ba ne, ba zai running ba. So da ƙarshe, kamar yadda na gaya muku, .java. In ka rubuta program za ka sa .java, shine extension ɗin. Wannan shine zai nuna cewa kuna running Java application. Sai ku danna save. To kamar yadda za ku gani, file ɗin ya canza. To yanzu wannan file ɗin mun yi saving ɗin shi a matsayin Java application. To tunda mun yi haka, kamar misalin da muka bayar a bidiyo na baya, idan ba ku kalli wannan bidiyon ba, kuna da buƙatar ku je ku kalle shi domin ku fahimci me muka yi magana a kai. Muna fara kowane Java application ne da sunan application ɗin, wato wannan. Idan muka ce university.java, to za mu ce class ɗinmu, mun yi maganar class a baya, class ɗinmu zai zama university ne. To amma yanzu tunda hello world ne, ba zai zama university ba, sai dai mu ce class hello world. So akwai abin da ake kira public. So.
So wayannan duk keyword, public class, wayannan keyword ne za mu yi magana a kansu a zuwa videos ɗinmu na gaba, domin yanzu muna ƙoƙarin yadda za mu yi mu fahimci yadda za mu ƙirƙiri Java application ne, mu yi compiling ɗin shi, mu yi running ɗin shi. So wayannan abubuwan kar ku ɗaga hankalinku a kansu in ba ku fahimce su ba. Wayannan keyword ne. Idan kana son kai creating class a Java, za ka rubuta class, sunan class ɗin. Wannan yana nufin public ɗin nan, wannan class ɗin is accessible, wato wasu za su iya ganin shi, public kenan. So idan ka haka, akwai abin da muke kira opening and closing curly brace. Wato shi wannan opening curly brace ɗin shine kana nuna cewa za ka fara rubuta program ɗinka. Shi kuma wannan closing curly brace ɗin kana nuna cewa ka gama rubutawa, sai kai saving, sai kai running. To yanzu mun yi opening, sai mun yi closing. To yanzu a nan tsakiya kenan sai mu rubuta program ɗinmu. Public static void main, open parenthesis, string, square bracket, open and close, argument, wato args, su ake kira args, argument kenan, then closing parenthesis. Sai kuma mu buɗe curly brace ɗinmu, muna son mu fara rubuta program. Closing curly brace ɗinmu, muna son mun gama rubuta program mu tsaya a nan. So kamar yadda za ku gani, sai mu rubuta a nan tsakiya system dot out dot print ln, opening parenthesis, closing parenthesis, then semicolon yana nufin kai terminating statement. Wannan gaba ɗaya statement ne, gaba ɗayan statement ne guda ɗaya. So semicolon ɗin nan muna nuna cewa wannan statement ɗin ya ƙare, mu yi terminating, mu tsaya a nan wurin. So muna buƙatan mu sa wayannan quote ɗin domin muna buƙatan mu yi printing string ne, wato string data type. Za mu magana a abin da ya shafi data type, yadda ake kowane data type me yake nufi kuma me ake amfani da shi. So string za mu ce hello, hello world. So kamar na bayani, wannan public ɗin kawai is accessible by everybody. Wannan kuma class kana nuna cewa za ku yi creating Java class ne, wato da sunan shi, kowane suna ne ma. Sannan kuma amma sunan zai zama ɗaya da sunan file ɗin. Nan ma public ɗin is the same thing. Wa'annan za mu zo mu bayanin su. Public static void main. Wannan main class ɗin shine duk inda kai creating classes ɗinka. Kamar yanzu misali a ce muna da university, a university muna da department class, department, engineering class, English, sorry, engineering department, medicine department, medical department, pharmacy, waye da waye. So da ya zamto su ma class ne daban, amma kuma za mu kira su a wannan main ɗin in za mu yi running ɗinsu. Wato a cikin wannan university ɗin muna da main, shine zai running ɗinsu gaba ɗaya. So za mu kira su duk in mun zo mu fara, kamar yadda muke bayanin OOP. Idan ba ku kalli wannan bidiyon ba, yana da kyau ku je ku kalli wannan bidiyon domin ku fahimci me ake nufi OOP, Object Oriented Programming. Idan muka fara amfani da terminologies na OOP, za ku fahimci yadda ake creating wa'innan classes ɗin kuma ake amfani da su, ake kiran su, ana amfani da su. To yanzu dai wannan shine simple program namu na Java wanda muka yi maganan za mu rubuta. Yanzu mun rubuta shi. To abin da ya rage mana yanzu, za mu yi compiling ɗin shi, sai mu yi running ɗin shi. Mun yi maganan menene compilation, menene compiler, sannan kuma mun yi maganan menene JVM da JDK da sauransu. So yana da buƙatar in ba ku kalli wannan bidiyon ba, kuna da buƙatar ku je ku kalle shi domin ku fahimci me ake nufi. Yanzu tunda mun yi, sai mu yi saving. Control S, za ku iya yin saving, ko kuma ku zo nan sai ku ce save. Yanzu ba save as ba ne saboda already mun riga mun yi saving ɗin file ɗin. Yanzu kawai za mu yi saving ɗin abin da muka rubuta ne, sai mu ce save. So tunda mun ce save, za mu iya zuwa yanzu kamar already kun ga har ya nuna cewa Java application yana cikin wannan folder ɗin. So idan muka buɗe folder, already za ku ga cewa ga Java application a ciki. To tunda yanzu mun rubuta Java application ɗinmu, ya za mu yi compiling ɗin shi? Abu na gaba da za mu yi compiling, yadda ake compiling Java application, za mu nemo command prompt, wato CMD. Already ni ina da shi, amma ku za ku iya rubuta CMD, command prompt. Masu terminal kuma, masu yin amfani da Linux ko Mac, za su iya duba terminal. Sai ku yi clicking a nan, zai kawo muku. To ya za a yi mu navigating, wato mu je folder da take ajiye Java ɗinmu? A ina take? Mun san cewa tana a desktop ne.
Sai mu ce cd. Cd yana nufin, C tana nufin change, D tana nufin directory. So change directory, sai mu ce directory to where? Desktop. A desktop a ina? Sai mu sa slash kenan. A ina? A workspace. So mun san cewa Java program ɗin yana a workspace, sai mu ce enter. Yanzu ya za mu ga files ɗin da suke a cikin wannan directory ɗin na workspace? Sai mu ce dir. Masu kuma Linux ko ma sai su rubuta ls, zai nuna masu abubuwan da ke cikin wannan directory ɗin. Sai mu ce enter. So enter, in kuka lura nan muna da file guda ɗaya, shine hello world.java. To ya za a yi mai compiling wannan program ɗin? Shine za mu ce java c, Java compiler kenan. So mun yi bayanin Java compiler a bidiyon mu na baya. In ba ku kalli wannan bidiyon ba, kuna da buƙatar ku je ku kalle shi domin ku fahimci me muka faɗi. Java c, sai mu ce sunan program ɗin. Me sunan program ɗin? Hello world.java. To yanzu ita wannan compiler za ta tattara mana program ɗin wuri ɗaya, ta yi compiling ɗin shi yadda za mu iya running ɗin shi. So sai mu ce enter. To yanzu compiler mu tana compiling, kun ga har ta gama. So mun yi bayani a baya. Yanzu ya za a yi mu ƙara ganin folder mu, mu fahimci da me da me ke ciki? Already kun ga file ɗaya gare mu a da kamun mu yi compiling ɗin wannan file ɗin. To yanzu me muke da shi? Yawwa, to kun ga yanzu wani abu ya ƙaru, wato dot class, yanzu ba dot java ba ne. So mun yi bayanin JVM, sannan muka bayanin so mun yi bayanin JDK, muka yi magana JVM, muka yi magana kuma compiler da kuma interpret. So a nan wurin wannan hello world class ɗin, kamar yadda muka yi bayanin, kuma mun yi bayanin menene operating system, kamar mun yi bayanin Windows da Linux da Mac. Wannan file ɗin, kamar yadda muka bayani a baya, wato wannan hello world class ɗin shine JVM zai ba shi daman ya running akan kowane system, kowane operating system, Mac, Linux, Windows. Yanzu mun yi creating a Windows, amma idan muka ɗau wannan dot class ɗin muka kai shi Mac, zai running. Idan muka kai shi a Linux, zai running. So wannan dot class ɗin yanzu shine wanda JVM engine da ke kan shi, wato interpreter nan, za ta yi running ɗin shi. So yanzu sai mu ce ya za a yi mai running program ɗin? Abu na gaba kenan, ya za a yi mai running? Yanda za a yi mai running shine sai mu ce Java hello world. Yanzu in kana son ka yi running, baka buƙatar ka ce hello world dot class ko dot java. Idan ka ce Java hello world, wannan command ɗin zai je ya nemo dot class wanda Java compiler, Java C ta compiler, sai ya running ɗin shi domin ya baku output ɗin da kuke nema. Yanzu sai ku ce enter. Already kun ga ya nuna muku hello world, wato output ɗin da abin da muka rubuta kenan. Wannan shine yadda za ku ƙirƙiri Java program, ku yi compiling ɗin shi, sannan kuma ku yi running ɗin shi ya running successfully. So a lesson ɗinmu na gaba za mu duƙufa akan ainihin Java programming language da kansa. Za mu fahimci menene syntax ɗinsa, sannan kuma su menene data types, da kuma ainihin yadda ake constructing Java application da classes da sauran method da abubuwan da Java ya ƙunsa. So a yanzu mun kammala yadda za ku ƙirƙiri Java application, ku yi compiling ɗin shi, kuma ku yi running ɗin shi da simple text editor. So zuwa gaba za mu yi downloading, kamar yadda na gaya muku, IDE, Integrated Development Environment, shi kuma mu koyi yadda ake ƙirƙiran Java application da shi. Da Allah mun gode, da Allah ku yi mana subscribe, ku yi mana like, sannan ku yi share. Mun gode.